To fa wata sabuwa. Yanzu-yanzun fitaccen jarumi a masana'antar TikTok, Aminu J Town, ya fito ya yi kaca-kaca da shugaban ƙasar Nijar da kuma mutanen Nijar bayan da Ali Nuhu ya yi ƙoƙarin zai je ƙasar Nijar wasan sallah, inda kuma mutanen ƙasar ne suka gayyaci Ali Nuhu. To amma kuma tun da ya ce zai je wannan gayyata, to tun daga wannan lokaci ne rikici ya ɓarke tsakanin 'yan Najeriya da kuma 'yan ƙasar Nijar, inda suka fito suna zagin Ali Nuhu, inda suka ce lallai a shekarun baya lokacin da aka yi juyin mulki, Ali Nuhu ya fito ya zagi 'yan Nijar, to don haka in ya kuskura ya shigo ƙasar Nijar za su mishi wulaƙanci. Sai dai tunda suka fito suka fara wa'innan maganganu, to lallai aka samu mutanenmu da dama su ma suna fitowa suna maida musu martani, musamman irin su Aminu J Town yana daga cikin 'yan gaba-gaba wajen maida wannan martani da yake yi ma 'yan ƙasan Nijar akan cewar lalle Ali Nuhu ya fi shugaban ƙasar Nijar, ya fi mutanen Nijar gabaki ɗaya. Sai dai dama Ali Nuhu kun san shi sarki ne a wannan masana'anta na Kannywood. Lallai su 'yan ƙasar Nijar in ba sa ganin darajarsa, to lallai su wannan 'yan masana'anta na Kannywood suna ganin darajarsa, domin dai ko cikin watan azumin nan Ali Nuhu lallai ya fito ya yi rabon shinkafa da mashina da motoci, wanda kuma shi Ali Nuhu duk abin da zai yi yana yi dan Allah ne, bai fitowa kafafen sada zumunta ya ce zai nuna dan zai baka buhun shinkafa, saɓanin irin abin da aka ga ya faru a kwanakin baya, wanda dalilin haka rikici ya barke a wannan masana'anta na Kannywood, inda aka ba Abale shinkafa da shi da wasu 'yan masana'antar Kannywood, wanda kuma aka fito aka dinga cece kuce dan an bada wannan kyautar shinkafa, wanda kuma lalle kyautar shinkafa kowa ya san ba laifi ne ba, tunda an kira an nu tunda dai dama an niyyar basu ne, kaga ba laifi ne ba, tunda asalin wanda ya bada shinkafa lalle shine Nuhu Ribadu, mataimakin shugaban kasa mai bashi shawara a ɓangaren tsaro, sannan kuma shi ya ɗauka ya ba Nuhu Abdullahi, inda ya ce ya ba wannan 'yan masana'antar Kannywood. To dan sun zo sun karɓi wannan kyauta, kuma shine abin ya zamanto abin surutu, wanda kuma ya zamanto na cece kuce, wanda a ƙarshe har aka hana da Abale sarkin shinkafa. Duk da dai wasu suna gani Abale shine ya jama kansa, tunda aka ce lalle an bashi wannan shinkafa, ya fito ya kama surutu. Dan Aminu J Town ya fito ya kai mai gaskiya, inda ya ce lalle matsayinsa ya wuce tsaya yana karɓar wannan shinkafa, inda shi kuma Abale ya ɗauki abin da zafi har ya fito ya fara zagin Aminu J Town, inda ya ɗauki alƙawarin cewa lalle inda sun haɗu da Aminu J Town, to lalle zai ma Aminu J Town wulaƙanci. To amma kuma da ya ga jama'a sun maita, sai ya fito ya ba Aminu J Town haƙuri, inda ya ce lalle wannan abin da ya faɗa kuskure ne, kuma yanzu ba zai ƙara ƙoƙarin ya ce zai maimaita irin wannan abu ba, tunda ya gano abin da ya faɗa lalle ba daidai ne ba. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Shugaban ƙasar Nijar Tchiani yanzu ya bada sanarwar cewa 'yan Nijar da ke cewa Ali Nuhu ba zai zo ƙasar su yi wasa ba, to billahi lazi a hirɗinku, saboda Tchiani ya ce shi kanshi yana so ya ga Ali Nuhu su yi hoto. Wannan sanarwa ta mun daɗi. Yanzu na samu wannan sanarwan, Bube ne ya kira ni a waya ya faɗa mun cewa shugaban ƙasar su yana ta faɗa, yana cewa ba wanda ya sai hana Ali Nuhu zuwa ƙasar su, dole sai Ali Nuhu ya zo, saboda shi ma Tchiani yana so ya hoto da Ali Nuhu. Idan kuma Ali Nuhu ya yi zuciya ya ce ya fasa zuwa Nijar ya yi wasa, to shi Tchiani zai ɗauko kafa ya zo Najeriya ya yi sallah domin ya ga wasan Ali Nuhu, ya samu su yi hoto, a dai kulla wata alaka mai kyau, saboda shi kanshi fans ɗin Ali Nuhu ne. To ku karnuka da kuke ta ihu Ali Nuhu ba zai zo ba, musamman wannan tulelan ambassador naku, wani daƙiƙi farin banza farin wofi. To shugaban ƙasar kuma so yake ga Ali Nuhu, banda kuna so kuwa Musa ya raba bakin ciki da hasada. Kun ga ba ku kuka haɗa wasa ba, shi ya haɗa. Kawai kun zo kun san waye Ali Nuhu kuwa? Na rantse da Allah, kaf Nijar babu irin Ali Nuhu. Kaf Nijar idan kuna da irin Ali, shege nake. Ku ba ma taimakon ku zai yi ba, taimakon ku Ali Nuhu zai yi, taimakon ku zai yi. Zuwan Ali Nuhu Nijar taimakon ku zai yi. Me Ali Nuhu zai samu a Nijar wanda bai da shi? A wannan satin Ali Nuhu ya raba motoci da mashina a ɓoye, bai bari an sani ba ƙwaya nawa. Abinci guda nawa ya raba wa mutane? Na tabbata an ya je Nijar ko kuɗin bajet Alkur'an ba zai samu ba. Taimakawa dan uwanku Musa Yara zai saboda ya samu na abinci. Kun zo kuna ta wani magana banza, maganar wofi. Eh, mun gaya muku gaskiya fa. Yawwa, ni da ma tsakanin na da ku na san ina da mutane masoya na 'yan Nijar, mutanen amana, amma sauran dama duk zagi na kuke yi. So wannan satin kun samu abin zagi. Eh, na san ni zan yi trending a Nijar bana. Ku ta kafe ni kuma duk yaron da ya kafe ne zagin yana ci uwarsa. Yadda kake da account haka nake da shi.
Kake da baki, haka nake da baki. Yadda kake takaman kana son Nijar, haka nake son Najeriya, kuma nake son ɗan Najeriya. Ali Nuhu ya fi min Nijar da mutanen Nijar kaf, wallahi. Yawwa, Najeriya ta fi min Nijar da mutanen Nijar kaf. Yadda kuke tutiya ku marasa kunya ne kuna son ƙasar ku, haka muke tutiya muke son ƙasar mu. In kun ga matsala tana faruwa, ku ja gefe, wannan matsala ce ta ƙasar mu mu mu. Insha Allah Allah zai kawo mana ƙarshen ta. Yawwa. Cani ya ce yana so Ali Nuhu ya zo, shi ma yana son ganin Ali Nuhu. Kun manta abokin G-Fresh ne? Nan da G-Fresh ya je, ba irin murnan da Cani bai yi ba. Ƙarshe ce ma G-Fresh ya kwana a gidan gwamnati saboda tsabar ya ga celebrity.